الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 15 ga watan 7, watan Rajab, bayan shekarar jata 47, bayan 400 da 1000, yau 4 ga watan 1, watan Januwari, shekara 2026. Insha Allah za mu ƙarashe babin da muka ɗauka, babi mai lamba 361, babu tahwil ismi asiyan ko babu tahwil ism asiya, babin da yake magana akan canza suna mai suna Asiya. Mun ɗauki hadisi mai lamba 820, da za mu ɗauki mai lamba 821 da ikon Allah. قال الإمام البخاري رحمة الله عليه: حدثنا علي ابن عبد الله، شين ابن المديني وندا أكسنشي أمير المؤمنين في الحديث أو جمع malamai, malamin malamai, malamin Imam Bukhari, takwara ga Imam Ahmad bin Hanbal da Yahya bin Ma'in. Ya ɗauki karatunsa da wajen malamai da dama, daga ciki akwai Sufyan bin Uyayna wa Sa'id ibn Muhammad. Wannan wawu din malam ya gwama ne, ya haɗa su guda biyu saboda wannan imam ne, wannan ko ba imam ba. Shi Sa'id bin Muhammad shine Al-Jurami Al-Kufi, mutumin Kufa, saduqun ne, rumi bit tashayyu, an jefe shi da shi'anci, min kibar al-hadiyata ashar. To Imamu Al-Bukhari da Muslim da makamantan suna irin wannan gwamawar. Idan aka kawo wani rawi wanda ya rawaito daga wani rawi wanda akwai matsala a kansa, sai su haɗa shi da wani ramin da ya rawaito hadisi daga the same malami don ya ƙarfafa isnadinsa. Qala, su biyun suka faɗa, haddathana Yaqub ibn Ibrahim. Yaqub ibn Ibrahim shine ibn Sa'ad ibn Ibrahim Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri, daga Bani Zuhra, Abu Yusuf, mutumin Madina, ya zauna a garin Baghdad, fiqa ne fadil, mai falala kwai da gaske, ashabu kutub sunna sarwaito masa. Qala haddathana abi, wato wannan ruwayat ibn an abihi, ruwayar da daga babansa, ya ce mahaifina ya gaya min. Wane ne babansa? Shine Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri, Abu Ishaq, mutumin Madina, ya zauna garin Baghdad, thiqa, hujja ne. An Muhammad bin Ishaq, daga Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar, Abubakar al-Muttalibi maulahum, imam ne a cikin sira wal maghazi kamar da malamai suke faɗa, mutum Madina, takwara ne na Imam Malik, ya zauna a garin Madina, ya ɗauki ilimi daga wajen malaman irin malaman Imam Malik, ya zauna a ƙasar Iraq. Imam al-Maghazi saduqun ne amma yudallis, yana yin tadlisi. Shi yasa idan ya rawaito hadisi ya ce an wane an fulan, to hadisin sa ba a karɓa hatta yusarrah bit tahdith, har sai ya ce haddathana ko akhbarana. To a nan alhamdulillah, qala ya ce haddathani Muhammad. To kaga wannan hadisin ya kau gabarin shubha ta tadlisin sa, alhamdulillah. Sannan wa rumiya bit tashayyu, an jefe shi da shi an ci shi ma wal qadar, amma duk ba zai hana a rawaito hadisi daga gare shi ba. Qala haddathani Muhammad bin Amr ibn Attar wa ibn Ata al-Qurashi al-Amiri al-Madani, mutum Madina, thiqa, kanat lahu hay'a wa muru'a, ya kasance yana da siffa da kuma kwarjini. Wannan daga cikin amanan malaman hadisi, za su rawaito maka hadda halayyar mutum da ɗabi'arsa da sana'arsa. To mutum ne mai muru'a, mai kwarjini, mai kuma siffa. Tabbas akwai wanda za ga baya da siffa, akwai wanda baya da kwarjini, haka Allah ya masa, jarabawa ce. Idan Allah ya mutum babu laifi a faɗa, zalika fadlullahi yuti man yasha. Wannan bawan Allah mutum Madina, thiqa ne yarjejje, asabu kutubu suna sarwaito masa annahu dakhala ala Zainab binti Abi Salama. Shi wannan bawan Allah da cin tabi'awa ya shiga wajen Zainab yar Abu Salama, wato yar Ummu Salama. Ita Rabiba ce ga ma'aikin sallam. Me ake nufi da Rabiba? Shine kamar yar matarka, yar matan mutum, mutum ya auro mata da yarta, ita ce Rabiba. Tana wajen Ummu Salama, sunanta Zainab binta Abi Salama ibn Abdul Asad al-Makhzumiyya. Ta zo na jama'a sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kiranta a shekara ta 73. Abdullahi dan Umar ya shiga wajenta lokacin da ta rasu.
Sannan ya sallaci gawarta a hanyarsa zuwa garin Makka, zuwa aikin haji. Daga nan kuma Allah ya ɗauki sa a garin Makka. Ita ma ashabu kutubu suna sun rawaito mata. Yace na shiga wajen wannan baiwa Allah, fasa'alatuhu, sai ta tambaye shi an ismi ukhtillah indahu, ta tambaye shi game da sunan wata ƴar uwarsa, kaman kanwa take gare shi, take zaune indahu a gurinsa. Kala ya ce fa qultu ismaha Barra, sai ya ce sunanta Barra. Lafazin Barra suna ne na yabo, alam ne, wato suna ne alam da ake sanyawa abu na bir. Albir shine ibada, ya hada da suna da yawa. Albirru akwai ibada a ciki, akwai alkhair da alkhairi a ciki, akwai sila, sada zumunci. Bir bi ma'ana aljanna, ittisa fil ihsan, mutum ya yalwata wajen bayarwa, shi ma albir ne. Sannan daga cikin ma'anar bir akwai alhajj, zuwa aikin haji. Sannan at-tabarrur, ba da abubuwa na hannu. Sannan as-sidq, gaskiya, shi ma albir ne. Duk bir ya hada kisalul khair, siffa ta alkhairi. To dan kace wance Barra sunanki ko anta bar, wato kai ne biyayya ga baki ɗaya, kai ne alkhairin ga baki ɗaya. To wannan akwai yabo. Allah kuma ce wala tuzaku anfusakum, mutum kada ya dinga yaban kansa. Ko a'lamu biman ittaqa, Allah shine fi sanin wanda ya fi tsoron Allah. Yace yake bata amsa sunanta Barra. Qalat, sai ta ce wace ce wannan? Ita Zainab din, bint Abi Salma ko bint Ummu Salma. Sai ce ghayyir ismaha, ka gayyara sunanta, ka canza sunanta. Ita kawo hujja, fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naka Zainab bint Jahsh, sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab bint Jahsh, wasmuha Barra, ita ma sunanta Barra. Fa ghayyara ismaha Zainab, sai canza sunanta zuwa Zainab. To Zainab, me ma'anar Zainab? Zainab suna ne daga cikin sunaye. Wani sa'in ba sai ka damu ka san ma'anarsa ba, amma daga cikin ma'anarsa Zainab daga Zayyiba. Wani suka ce Zayyiba shine asalin sunan, kamar wato Fariha da Natiqa, duk ma'anar wato sunan ne. Wani suka ce Zainab asalinsa min az-zayb ko az-zayb. Az-zayb ita ce bishiya wacce take kyakkyawa, mai fure ko kuma mai bishiyoyi da furanni masha Allah, da ganyayyaki masu kyau, kuma tana da ƙanshi mai daɗi, ita ce zib. Wani suka ce wannan sunan asalinsa wato zinatu abiha, zinatu abiha, ita yarinya adan mahaifinta, ƙawar mahaifinta. Asalin kalmar sai a ce mata Zainab ab ko Zina ab. Zina ab wato zina ce ta baba. To ya aka yi zinatu abiha sai ta kuma Zina ab? Saboda zinatu abiha yayi nauyi, zinatu abiha, zinatu abiha, sai kasa faɗa, sai suka mai da shi muftasar, ya kuma Zina ab ko Zaina ab. To sai suka cire alif daga ab ya koma bayan nun, sai zama Zainab, Zainab. Sai kuma suka cire hamzar, sai kuma Zainab. To wannan bi ma'ana in haka ne, ma'ana Zainab wato ita ce kawar kawa ko kwalliya ko ado ga mahaifi. To haka wannan yabo ne wanda idan aka ce Zainab kawa kenan da ado. Sannan aka samu Zina, Zina duk daga Zainab aka samu wannan kalma. Sai aka sanya mata suna Zina. Annabi sallam ya sanya mata suna Zainab, wato matarsa kenan. Sai ta shahara da wannan suna Zainab binti Jahsh. Amma asalin sunanta ya sunanta Barra, wanda har yanzu ga akwai mutanenmu na ƙauye suna cewa Barratu, Barratu. To akwai wannan Barratu. To kamar yadda suna wanda shi ma bai dace a sa mace sunanta Bara'atu. To Bara'atu na me? Kaga ba a yi ƙari ba. Bara'atu na alkhairi, kaga aiki ya lalace. To Bara'atu na sharrin kun ba faɗa ba. Irin wannan mutum ya kauce wa sunayen da suke da alamar shubha, kada ya sanya wa sunansa, sunan ɗansa suna ya kasance akwai illa. Malam ya ci gaba da cewa faghayyar ismaha Zainab. Annabi sallam sai canza sunanta ta kuma Zainab. Wa dakhala ala Ummi Salma. Sallam sai shiga wajen Ummi Salma, wato wajen mahaifiyar ita wannan baiwa Allah kenan, Zainab binti Abi Salama, mai ba mu labarin. Hina zawwajaha, lokacin sallam ya aure ta. Wasmi Barra, kuma a lokacin sunana Barra. Fa sami'aha tunadini Barra. Sai sallam ya ji Ummu Salma tana kiran wannan baiwa Allah Barra, mai ba mu labari. Fa qala, sai ce la tuzakku anfusakum, Ku daina yawan yaban kawukan. Mutum ya daina yaban kansa. Wannan za ga ana yi, mutum sai ya kwalliya, sai ya ɗauki hoto, sai ya nuna a duniya. Me kake nufi? An zo shan ruwa, ana azumi, sai ka ɗauki hoton kanka. Kana sallah, ka ɗauki kanka. Ɗaurin aure, ka ɗauki kanka. Ka yi kwalliya, ka ɗauki kanka. Kana jin daɗi, ka ɗauki kanka. Wala tuzakku anfusakum. Wala tuzakku anfusakum. Bai kamata mutum ya aikin alkhairi ya bayyana ba. Duk da za a yi mutum ya ɓoye aikin alkhairi, aikin sharri daman kada a ji labarinsa. Me yasa ake so a ɓoye aikin alkhairi? Kada ya sa ka girman kai, kada ya sa ka riya. Riya tana ruguza aiki, girman kai yana lalata shi gaba ki ɗaya. To mutum kada ya fada cikin wannan. Yace fa inna Allah huwa a'lamu bil barrati min kunna wal fajira. To Allah shine fi sanin wace ce mai yawan biyayya a cikin ku da kuma wacce take fajira, mara aikin biyayya. To haka idan aka ce wannan barra ce mai yawan biyayya, to kaga akwai akasi kenan. Me aka santa? Fajira, wacce ba ta aikin biyayya. Kuma idan aka zo cikin jama'a aka ce ya sunanki? Ni Barratu ce. To shauran kuma fa ba Barratu ba kenan? Kaga akwai wata ma'ana daban. Kamar mutum ya ce masa biri ya kama da mutum, to waye barin a ciki? Ka kowa aka ga masa ransa ya ɓaci, yana da hujja ya ransa ya ɓaci. Akan me za ka kalli mutum ka ce masa biri ya kama da mutum? Wani mutum ake nufi? Kai mai maganar kowaye. To haka wannan wani abu ne wanda yake wani zai fassara shi mummunar fassara, to mutum kada ya amfani da shi. Yace sammiha Zainab. A sallama ce sammiha Zainab, ki kira da suna Zainab. To Zainab abu ne mai kyau, kawa, amma sunan bishiya mai kyau, mai fure, mai ganyayyaki, mai kanshi, ko kuma zinatu abiha, wato adan mahaifinta, wanda ubanta zai ganta ya alfari da ita, ya ji daɗin yarsa ce, masha Allah. Faqalat, sai ta ce fahiya Zainab. Wannan ladabin mace ga mijinta. Yace ki canza mata suna, sunanta kaza. Yace fahiya Zainab. Bata jira ta yi masa shari ba, ai babanta ne kafin ya rasu ya raɗa mata, kuma sannan ta shahara da sunan, kuma an yanka rago, kuma dangi za su yi fushi. Kawai fahiya Zainab. Biyayyen miji, biyayyen mata ga mijinta. Balantana Muhammadu Rasulullah. To irin wa'annan mata ko ake so in baka so ka mutu da wuri, baka so ka farfara, ka samu mace mai biyayya. Inda kace aje aje, saka saka, inda ka barta ka dawo haka za ka ganta. Amma duk matar da ka auro ta ka zo ka gida an tarwatsa shi, to za ta tarwatsa maka yaya. Allah kiyaye. Wannan misali nake bayarwa. To ka Zainab tace fahiya Zainab. Fa qultu laha, sai nace mata sammi ko asmi a wata riwayar, sammi ki kira. Fa qalat ghayyir ila ma ghayyara ilaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa sammaha Zainab. Sai ta ce ka canza sunan zuwa ga sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza wannan suna. Shi wannan bawan Allah muke karanta magana a kansa, Muhammad bin Amr ibn Ata. Tace masa ka canza sunan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza sunana, kai ma ka canza wa kanwarka mai suna Barratu zuwa ga Zainab. To wannan hadisi ya nuna mana halaccin canza suna in suna akwai shubha a kansa. Gashi dai Barratun ba illa gare shi a fili ba, ba saban Allah ba ne. To amma akwai yabo, akwai tazkiya, tazkiyatun nafs, akwai yaban kai. Ba a so mutum ya dinga yaban kansa, so sai fada inda ba a so a fada. Wannan hadisi mai lamba 821 ya zo a cikin Sahih Muslim fil Adab. Abu Dawud ya rawaito shi ta hanyar Muhammad bin Amr. Hadisi na gaba mai lamba 822, babi na 362, babu as-sarm. As-sarm shine ma'anar jild, wato fata, fatar jiki ko fatar wani abu, ko alqit'atu min kulli shay, ko wani yanki daga wani abu shine as-sarm. Duk yanki na wani abu shine as-sarm. Sarmu hadida, sarmu aljilda, ya zama wato yanki. قال حدثنا إبراهيم المنذر، شنو ابن المنذر ابن عبد الله ابن المنذر ابن المغيرة ابن عبد الله ابن خالد ابن حزام الحزامي الأسدي، da قبيلة الأسد، صدوق takallama fi Ahmad li ajli al-Quran. Imam Ahmad ya magana akan sa wannan bawan Allah saboda yayi magana a cikin wato mas'alata hal Qur'an makhluq, shin Qur'ani halittarsa aka yi ko kuma magana Allah ce? Idan kace Qur'ani halittarsa aka yi, to ka ce magana Allah halittarta aka yi.
Idan ka ce magana Allah halittar ta aka yi saboda sifa ce ta Ubangiji, to so kake ka ce Allah ma zatin sa halittar sa aka yi. Kaga mutum ya shiga inda ba su. Idan mutum ma ya da wannan, ya bar musulunci gaba ki da. Saboda ka Allah ba halittar sa aka yi ba, kuma wani abin da ke ɗamfar da shi ba halittar sa aka yi ba. Amma idan ka ce kalami bil qur'ani makhluq, na karanta alqur'ani, amma ni yanzu ni nake karanta alqur'anin da sauti na, duk sauti na halittacce ne, wannan daban. Wannan falsafa ce, philosophy ne. Ita shari'a ba ta son a mata falsafa, saboda komai ka masa falsafa abin sai kuma upside down, an yi juyin dankali kenan. To idan ka faɗaɗa komai ilimin tauhidi da falsafa, sai ka ruguza duniya gabaki daga ce babu Allah. To yasa mutum kada ya faɗa da wannan tawilin. Allah kare imanin. قال حدثنا زيد بن حباب، شيني أبو الحسن العكلي، أصله من خراسان، أصلا daga nan Khurasan yake. Wa kana bil Kufa, ya kasance a garin Kufa. Sannan rahala fil hadith, ya tafi neman ilimin hadisi. Ana so mutum ya tafi neman ilimin ilimi, kowane irin ilimi ne, amma musamman ilimin addini yafi falala. Wanda magabata na ƙwarai sun yi tafiya, kamar daga Kano ka je Katsina, daga Katsina ka zo Kaduna, Kaduna ka je Sokoto neman ilimi, ko ka je Maiduguri. Daga har yanzu ana tafiya gabas. Ina jin ba daina masa da Boko Haram ya zo aka daina yin gabas, amma da sai ga sun tafi gabas. Wannan suka taho daga arewawa sai sun yi gabas, wani su tsaya a Kano, wani su wuce Kano sai gaba, wani su karasa har Maiduguri. Wani sai ga yaro bayan shekara 20 30, masha Allah, ya zama abin da ya zama, Allah wasu albarka. To amma duk wanda zai zo ya zo gabas karatu, ya zo bige a birni, ya dinga a caɓa, zai caɓa da rayuwar duniya. Irin su ba sa hadda. Kaga mutum ya zo almajirci, ya je yana goge abubuwa. Alga misali, yana wanke-wanke gidan jama'a, yana wanke mota, yana abubuwa, sai ga ya kasa hadda Qur'ani. To irin wannan mutumin da yake karatun Qur'ani, ya karatun Qur'anin sa, kada ya fada wani ɓangaren. Fa akthar, ya yawaita hadisi wajen ma'aikin sallam, wajen rawaito daga wajen malamansa. Wa huwa saduqun yukhti, shi saduqun ne yukhti, yana kuskure. To irin wannan sai ka duba akan waye. Malamai suka ce fi hadisi an Thauri, daga hadisin sa daga wajen Imam Thauri. Kuma alhamdulillah wannan ruwaya sa ba ruwaya ce daga Thauri ba, so daga hadisin ba shi da matsala a kansa, shi karan kansa ba wata matsala, amma matsalar tana baya. Qala haddathani Umar ibn Uthman ibn Abdurrahman. Ni a littafi na sai aka ce haddathani ibn Abdurrahman ibn Sa'id al-Makhzumi. Ya danganta ga irin bugun naka. In bugun naka irin nawa ne aka ce ibn Abdurrahman ibn Sa'id al-Makhzumi. To amma in ka duba shine Umar ibn Uthman ibn Abdurrahman ibn Sa'id al-Makhzumi. Wannan bawan Allah ana kiransa suna Umar kamar da aka ambata. Hafiz yake cewa maqbul ne. To wanda za ga hadisin sa maqbul ne, to lallai za ga akwai maganar malamai a kansa. Yasa malam ya ce hadisin hasan, saboda akwai Umar ibn Uthman ibn Abdurrahman, Hafiz ya ce masa maqbul, amma Imam al-Albani ya da'afa shi. To tunda maqbul ne, wato idza tubi'a. To amma shi asalinsa yana da jahala, yasa Albani ya da'afa wannan ruwayar saboda jahalarta. To amma hadisin ya zo ta wasu hanyoyi da dama, kamar da Imam al-Bazzar ya rawaito, Imam at-Tabarani fi Mu'jam al-Kabir ta hanyar Zaid bin Hubab, Imam al-Haythami ya kawo shi a Majma' az-Zawaid, ya ce rijalu thiqat. Sai dai tabbas wannan bawan Allah majhul ne, to hadisin sai yasa zama mai rauni, amma zai zama hasan li ghairihi. Menene hasan li ghairihi? Wato hadisi ne da'ifi fanjabara, wato taqawwa fa asbaha hasanan li ghairihi. Sai wannan bawan Allah sai ya ce haddathani jaddi an abi, kakana ya faɗa mun daga, wato ya faɗa daga mahaifina, ko kuma kakana ya faɗa, shi kuma mahaifina ji daga gare shi. Wane ne kakansa? Shine Abdurrahman bin Sa'id ibn Yarbu' al-Makhzumi Abu Muhammad al-Madani thiqa. Wane ne babansa? Shine Sa'id ibn Yarbu' ibn Ankatha ibn Amir ibn Makhzum al-Qurashi ba Quraishi al-Makhzumi, sahabi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah sunansa As-Sarm, wato kakansa ya bashi labari daga baban kakansa. Baban kakansa shine Sa'id ibn Yarbu', sunansa As-Sarm. Ni magana As-Sarm shine qit'atun min kulli shay, yanki daga wani abu ko kuma fata. Fata ma tana da amfani saboda tana kare mutum daga abubuwa, ko kuma yanki daga wani abu, ba abin gabaki ɗaya ba. Sallam sai canza sunansa daga Asram ko daga Sarm Ya bashi suna na daban wanda za mu karanta a cikin hadisi. Malam ce wa kana ismu Sarm fa sammahu Nabi sallam Sa'idan. Asalam sai suna Sa'id. Me Sa'id? Wato wanda ya samu sa'ada, wanda ya samu farin ciki da jin daɗi da kwanciyar hankali da lafiya a tunaninsa, lafiya a mu'amalarsa, lafiya a harkarsa da jama'a. Sa'id dan aljanna insha Allah. Allah ka ba mu sa'ada. Ita ga mutane suna sa Sa'id da sa'adatu, fatan irin wannan alkhairi. Allah ka ba mu alkhairi. قال حدثني جدي قال رأيت عثمان رضي الله عنه متكئا في المسجد. Yace kakansa ya bashi labari, ya ce ya ga Uthman. To da shi baban kakansa sahabi ne, shi kuma kakansa ba sahabi ba ne. Yace kakana ya ga mun ya ga sai da Uthman muttaki'an, ya ga sahabi kenan, muttaki'an fil masjid, a kashin gida a masallaci. Kaga alama cewa kakansa tabi'i ne. Hadisi na gaba shine hadisi mai lamba 823. Al-Bukhari ke qala haddathani Abu Nu'aym, shine Al-Fadl bin Dukayn Al-Kufi, mutumin Kufa, At-Taymi, maulahum Al-Ahwal Al-Mula'i, ya shahada al-kunyasa Abu Nu'aym, kuma ya shahada da sunansa Al-Fadl bin Dukayn. Malam malamai, malamin Imam Al-Bukhari da makamantansu, thiqatun thabt. An Isra'il, daga Isra'il. Wane ne Isra'il? Shine Ibn Yunus Ibn Abi Ishaq As-Sabi'i Al-Hamadani Abu Yusuf, mutumin Kufa, thiqa. Malamai sun magana akan sa, babu hujja. In je yadda Hafiz bin Hajar yake faɗa, ashabu kutubu sunna sun rawaito masa. Shi kuma daga Abi Ishaq As-Sabi'i. Bai Abu Ishaq As-Sabi'i shine Amr ibn Abdullah ibn Ubaid As-Sabi'i, wasu ake suna Ali ibn Abi Sha'ira, mutumin Hamadani, thiqa ne, mukthir, mai yawan rawaito hadisi, abid, mai yawan ibada, daga tabaka ta uku. Ikhtalata bi akhara, ya samu cakudewar hadisi a ƙarshen rayuwarsa, yasa suke hankali da hadisan da ya rawaito dab da ajalinsa. Allah ya ɗauke sa a shekara ta 129, shine Abu Ishaq. Shi kuma an Hani ibn Hani. Shi Hani ibn Hani shine illa wannan hadisi, saboda majhul ne, ba a san shi ba. To amma dai malamai suka ce Hani ibn Hani shi ma al-Hamadani, mun samu yan kabila Hamadan guda uku, mutumin Kufa. Hafiz yake cewa mastur, masturul hal, wato bi ma'ana majhul. Imam Albani ya da'afa hadisin shi ma saboda jahalar wannan Hani ibn Hani. Malaman tarihi suke cewa wannan Hani ibn Hani shine daga cikin waɗanda suka kawo wasiƙun da aka rubutawa aka aiko Hussein bin Ali bin Abi Talib cewa sun ya zo garin Kufa ana buƙatar sa. Aiko masa da wasiƙu na farko da kuma yanki na biyu, to na uku da wannan bawan Allah aka zo, Hani ibn Hani, dan Shi'a ne kamar da ake faɗa, amma bai hana a rawaito hadisin sa ba. Inda ake kin rawaito hadisin dan bid'a shine wanda yake amfani da yaɗa bid'arsa. To wanda yake yaɗa bid'arsa za a iya amfani da wannan hadisin nasa ya yaɗa bid'arsa, to malamai ba sa karɓar hadisin sa. Ko kuma mubtadi' ne amma bid'arsa mukaffira ce, bid'arsa ta kafirce ce, ya kafirce, to ha ba za a karɓi hadisin sa ba. Amma da wanda yake yana bid'a wacce take ba bid'a ce mai illa ba, mufassaka, malamai suna karɓar hadisin sa muddin bai da'awa ya zuwa ga bid'arsa ba. Shi kuma ya ce daga Ali bin Abi Talib qala, shi sa malamai suka karɓa hadisin saboda babu hujja cewa ya ga Sayyidina Ali. Qala lamma wulida al-Hasan, wa yake faɗa Sayyidina Ali ke cewa in hadisin ya inganta. Lamma wulida al-Hasan radiyallahu anhu, a inda aka haifi Hasan jikan ma'aiki sallam, ya ce sammaitu harban. Sayyidina Ali sai ke cewa sai na kira da suna Harb. Menene harb? Yaki. To Sayyidina Ali daman jarumi ne, wasan jarumtakarsa. Amma labaran da ake faɗa wanda suke su ba su sun tsallake hankali, wannan ba gaske ba ne. Cewa ya taho da nono sai ya tankwaɓe ya faɗi, sai ƙasa ta tsotse, sai ya matse ƙasar, ya zuƙo nonon ya dawo da kayansa. To shine suke cewa ma da ya mutu abin ne shi a ƙasa ba, gawarsa sama ta yi, saboda ƙasa ta ce za ta rama, ya matse ta a duniya. To dan yana da wannan power, ai ba sai ta ba ta matse shi ba kenan, tunda Allah ba shi wannan iko din, kuma Allah kare shi, ba ta da iko ce za ta rama. Kaga wannan shine wato contradiction kenan, an ba shi ƙarfi kuma an ruguza ƙarfin. Eh, Allah kiyaye. Sannan suke cewa lokacin da za a je yaƙin Tabuka, dokin sa ya kasa gudu, sai da dokin ya saba a kafada fiu, kamar irin fim ɗin nan na Hollywood, ya fita a usukwane.
Shi ya fi dokin ma gudu. Ba cewa aka yi ba mutumin da zai ɗaukan doki ba, akwai mutumin da ƙarfin da zai iya sa doki a kafaɗa sai miƙe, wanda ake sa mutumin da kaje sun ga gani. Akwai ɗaya ku mutane in suka ɗauki buhun hatsi sai su miƙe tsaye. Ka san mu a cikin mu nan wani ko buhun gishiri ka ɗora masa ba zai miƙe ba, saboda bai da wannan ƙashin. Akwai masu ƙashi ɗaya. Akwai mutumin da aka gaya mu a fage, Allah ya kansa, ya rasu. Jaki ne zo zai tsallaka kwata, sai da ya sa kafa su guda biyu a tsallake sai ya tsaya. Aka yi duniyan nan ya matsa ya ki matsa, taurin kai na jaki. Yana gefe aka ga masa ga jakin na ki matsa, kawai ma da ya sunkuya sai ya daga shi. To ka san kai ko ni zan ce wani ragon sallan ma ya za a yi, kana ja yana ja. To wannan falalar Allah ne ke ba wanda ya ga dama. To sai na Allah ba shi ƙarfi tabbas, kuma na amfani da shi a bisa biyayya ga Ubangiji. Kuma za ga irin ƙarfinsa yana ɗan garuwa a garin Madina. Wa aikin ɗan garuwa sai mai ƙarfi tabbas. Sai na kira suna ɗana Harban, yaƙi. To a jahiliya dama ana yi, to da irin sunanka irin kwarjininka. Dan ka zo waje, ya sunanka? Yaƙi. Sai a buɗa, yaƙi ne. To mu ma a ƙasa wasu muna da wannan sunan yaƙi. Ka je wajen maguza ka ji akwai yaƙi. Yaƙi rikici kawai sunansa shi. To haka babu zaman lafiya kenan. Fa ja annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan na da Fatima, fa qala, sai ce: "Aruni ibni, ku nuna min dana." Ya halatta uba ya kira jikansa ɗansa, saboda ɗa a madadin jika ne, kuma jika a madadin ɗa. Ya ce: "Aruni ibni, ku nuna min ɗana." Ya ce: "Ma sammaitumu, me kuka kira shi? Ba sunansa?" Qulna Harban, sai muka ce mun sa da suna Harb. Qala: "Bal huwa Hasan, bal huwa Hasan." Masalan sai ce masa Hasan. Me Hasan? Abu mai kyau. Wannan ba yabo ba ne na gaba ki ɗaya. Ba yabo ba ne na gaba ki ɗaya. Fadan abu ne wanda yake mai kyau da fata, tafa'ul bil khair, fata ya nagari. Yace falamma wulida al-Husayn, a yanda aka haifi Husayn radiyallahu anhu, sammaitu Harban, sai kira da suna Harban. Falamma jaa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, fa qala, ya ce: "Aruni ibni, kununa man dana. Ma sammaitumu, me kuka kira shi?" Qulna Harban, sai muka ce Harban, yaki. Wato sai na Ali dai in hadisin ya inganta ya dage dai su sai ya sa wa ɗansa suna Harb. Na farko bai ba, da aka samu na biyu sai sa masa Harb. A sallam sai ce: "Bal huwa Hussein, bal huwa Hussein." Hussein tasgiri ne na Hassan. Hassan suna ne cikakke, sai aka rage shi ya kuma Hussein, wato ɗan ƙaramin Hassan kenan. Falamma walada thalith, ayan da aka haifa na uku, wanda shi wannan na uku bai shahara ba, ya mutu yana yaro. Yace: "Sammaitu Harban," sai kiyaye suna Harban. Ya zage dai sai ya sanya ba sunansa suna Harb. Fa ja annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala: "Aruni ibni, kununa man dana." An sallam ya zo ce: "Aruna man dana. Ma sammaitu, me ko kira shi?" Qulna, sai muka ce Harban. Yace Harban ne. Qala: "Bal huwa Muhsin." Yace sai dai sunansa Muhsin. An sallam ya canza sunan kowanne, daga Harban ya koma Hasan, sannan ɗayan ya koma Hussein, sannan ya koma Muhsin. Thumma qala, sai sallam ya ce: "Inni sammaituhum bi asma'i waladi Harun." Na kira su da sunan ƴaƴan Harun, wato wani Harun? Annabi Haruna dan wa annabi Musa alaihi salam. Akwai Shabar, akwai Shubair, akwai Mushabbir. To wannan shin ya halatta a kwaikwayi sunan Yahudawa? To wannan idan ya kasance haka an sallam sai a zargin da wani suke yi kamar Orientalist mustashriqun, suna cewa an sallama duk abin da ya ɗauko daga hannun Yahuda ya ɗauka, ko daga hannun Nasara. Kisoshi da duk a Bible aka ɗauko. Sai ce annabi sallam ai ba annabi ba ne, ko fowa akai. To shin annabi sallam yana kwaikwayon wani abu na Yahudawa? In ka duba a sarahatan, annabi sallam baya kwaikwayon abubuwa na Yahudawa, hanawa ma yake. Hadisansa ɓoro-ɓoro sun mutu a fili. Kamar hadisin da ke cewa: "La tattabi anna sanana man kana qablakum." Lalle za ku bi hanyoyin da mutane suka zo kafin ku suka bi. A wata ruwayar hazwal qudzati bil qudza, wata ruwayar shibrin bi shibr, taki da taki. Inda za su shiga ramin da sai kun bi su. To ce Yahudu da Nasara, ce su waye in ba su ba? An hana mu kwaikwaye su.
To amma a ce Annabi sallam ya kwaikwayi sunan Annabi Haruna ya sanya wa jikokinsa, alama ce ta tambaya. To sai aka ji da aka yi sa'a ma wanda ya rawaito hadisin Hani ibn Hani majhul ne, ba a san shi. To ga mutum zai kirkiro irin wannan abubuwa tunda ba sahabi ba ne. To ka hadisin da'ifi ne, bai inganta ba, bai kamata a jingina wannan hadisi ga ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga hadisin shi malam a nan sai yake masa wato hadisi ne hasan, amma ce fi isnadi akwai Hani ibn Hani wanda min tabaqatul wusta min at-tabi'in, rawa lahu ashabu sunan, dhakara Ibn Hibban fi thiqat. Ibn Hibban ya sanya wannan bawan Allah cikin thiqat, amma wannan la yuqtaru bihi, bai kamata a rudo shi ba, saboda Ibn Hibban wani sa'in yana sanya majhuli ma ya sanya shi thiqa, ko da'ifi ya sanya shi thiqa, wanda ba haka ba ne. Hadisin Imam al-Bazzar ya rawaito shi da Ibn Hibban, Imam at-Tabarani fi Mu'jam al-Kabir, Hakim a cikin Mustadrak, da Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman ta hanyar Isra'il da wannan isnadi. Imam al-Hakim ya sa wannan isnadi wa faqahu adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi ya masa muwafaqa. Imam al-Hakim ya sake rawaito shi ta hanyar Abi Ishaq as-Sabi'i ta hanya ta daban, min tariqi Yahya ibn Yahya ko Yahya ibn Isa ar-Ramli an al-A'mash an Salim ibn Abi al-Ja'd. Yasa wani suka ce hadisin hasan ne. Wasu malamai ko sun ta'afa shi, suna ganin hadisin ba shi da kima da zai samu inganci, amma almuhim hadisin ko da ba inganta, ma'anarsa ta inganta. Wanda a sa mutum suna yaki kuma a lokacin da ake son zaman lafiya, kaga abin bai ba da ma'ana ba. Kuma duk wanda ya gani zai ɗauka rikici ake son tada zaune tsaye. Lokacin da ake shafa musulunci kashin jaki, kashin dabbobi, kaga aka ji sunan mu akwai yaƙi, ya ce daman yaƙin da suke kenan. Musulunci ma da yaƙi suke yaɗa shi. Ba san musulunci mafiya ya haɗu ne da me? Da al'adu da mu'amala da kyawun ɗabi'u, mutane suka karɓi musulunci. Wannan mu ƙasar mu ta Hausa ta zama hujja a bisa wannan. Babi na gaba, babu 363, babi mai lamba 363, babu ghurab. Babin da yake magana akan hukuncin a kira mutum suna ghurab. Me ghurab? Tsuntsu ne mai suna hankaka. Hankakan nan kala kala ne. Akwai hankakan da ake masa camfi, kuma akwai hankakan da Annabi sallam ya nuna a kashe shi, hankakan da yake da farin gaba. Annabi sallam ya nuna a kashe su, ya haɗa shi da macizai masu sharri da aqrab, kunama masu cutarwa irin wannan idan gansu aka yi su, amma banda cikin harami. Banda cikin harami idan an gansu ba za a kashe, sai dai in za su yi ɓanna. Da kuma alkalbal aswad, da kare bakin kare, shi ma za a kashe shi. Fa innahu shaytanun aw tarwaya. Hankaka mai yasa za a kashe? Saboda yana zuwa da fuwaisiqa, yana zuwa da sharri, yana zuwa da aljanu suna iya amfani da shi wajen canfi, sannan ana amfani da shi wajen tsafi. Duk wanda suka shahara da tsafi za ga akwai hankaka tare da su. Za ga mutum ya shahara da sarkin tsafi, za ga akwai gawar hankaka ma a jikinsa ko a cikin hularsa ga kan hankaka. To kuma cewa ake duk inda akwai irin spirit ɗin nan, fatalowi ko wasu abubuwa, za ga akwai hankakai a wajen. In ka ga hankakai da yawa, to a nan suke. A canfi ne, Allahu alam bi zalik. To amma idan muka dawo ta ma'ana kuma, hankaka menene shi? Tsuntsu ne. Me alaƙa ɗan adam da tsuntsu? Allah ya karrama ɗan adam, ya bashi falala, ya bashi hankali da nutsuwar da ya kamata ka kira kanka tsuntsu ba. Gwara tsuntsun ma ya zo ce zai samu sunan ɗan adam ya samu falala, amma ba kai ka sa kanka sunan tsuntsu ba. Walaqad karamna bani adam walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Duk da cewa yana tashi sama, amma mun fi su lafiya, mun fi su kyan halitta da diri, alhamdulillah. To mutum ya sa wa kansa sunan hankaka, ba hankaka na wasan Hausa nan ba, shi ma wannan wasan Hausa ne, amma akwai sunansa na gaskiya da aka yanka masa. Kuma yanzu ma an daina hankakan, ya zama dai suna ana faɗa. To da ana faɗa ne don a gane irin darajar da Allah ya maka. Wani mikiya, ka je wajen maguza akwai mikiya, akwai shaho, yana da ido, yana hangen abubuwa don ya samo abinci. Duk irin wannan hanyar samo abinci kamar yadda za mu zo mu karanta. Hadisi mai lamba 824. قال حدثنا محمد بن سنان، شين الباهلي أبو بكر البصري، متم بصرة، العرقي، ثقة ثبت من كبار العاشرة، daga cikin manya-manya na tabaka ta 10. Allah ya kinsa shiga ta 123. Imam Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito masa. قال حدثنا عبد الله بن الحارث Ibn Abza. Wannan bawan Allah Abdullah bin Harith ibn Abza, mutumin Makka, Hafiz ya ce masa maqbul. Wani malamai suka ce shaykhun la ba'sa bi, shaykhun ne mai ake shaykhun, wato dattijo, dattijo ilimin hadisi, la ba'sa bi, baya da matsala. To amma Hafiz ya ce maqbul, wato ruwaya sa maqbul. Shi maqbul wato idza tubi'a, idan bai rawaito, bai da hadisi da yawa, wanda kuma hadisansa ma ya rawaito ba a san shi da yawa ba, sai da ma wato yadda ake da masturul hal ko fihi lin. Qala haddathatni ummi, ya ce mahaifiyata ta gaya mun, da sunan babarsa Ra'ita bintu Muslim. Ita wannan baiwa Allah Ra'ita bintu Muslim, Hafiz ya ce la tu'raf, ba a santa ba. To me yasa ba a santa ba? Mace ce mata aure, ba yawo take tana ba da fatawa ba, ba dole ba ne a santa, tana cin gida. To yasa Hafiz, wato Hafiz Imam Az-Zahabi ya magana a cikin diwaninsa, mujalladi na 4, shafi na 604, ya ce wa ma alimtu minan nisa'i man tuhimat wala man tarak wa ma man tarakuha. Kace ban san mace daga cikin mata masu rubuta hadisi wanda wato aka tuhumce ta da ƙarya ko kuma aka batta. Duk mata masu rubuta cikin tabi'awa an karɓe su, saboda matan aure ne kuma ba su da wata illa da za a ce ba za a karɓa ba. Amma Hafiz bin Hajar ya faɗi hukunci ne na malaman hadisi, la tu'raf, ba a santa ba, mijinta ya killace ta, wannan alkhairi ne, amma shi ɗanta ya santa. Sai ya ce haddathatni ummi, babata ta gaya mu, Ra'ita bint Muslim, yar Muslim. Wane ne Muslim din? Muslim din al-Qurashi, ba Quraishi ne, baban wato baban wannan baiwa Allah Ra'ita, sahabiyun, sahabi ne, lahu hadith, yana da hadisi, ba da hadisi da yawa shi ma, amma sahabi ne radiyallahu anhu. Ta rawaito daga abiha, babanta shine Muslim al-Qurashi. Qala ki shahidtu ma annabi sallam Hunainan, ya ce na halici yaƙin Hunain ta da ma'aiki sallam. Fa qala li, sai ce min masmuka, ya sunanka? Qultu Ghurab, ya ce suna na hankaka. Qala la, bal ismuka Muslim, kai sunanka Muslim. Kaga hankaka a jahiliya yana da amfani, ana canfi da shi idan mutum zai tafiya mai nisa harkar kasuwanci ko yaƙi ko wani abu, yana fitowa ga hankaka baki sai ya ce tafiyar babu sa'a. Kaga babu kyau. Shine tiyara, tiyara daga tayr, wato tsuntsun ne yake ba da sa'a. Idan kuma an ga farar hankaka sai a ce akwai sa'a, saboda an ga bakin hankaka. To wannan duk bai halatta ba. Rasulun sai canza masa bal anta Muslim, ko bal ismuka Muslimun, sunanka Muslim. Imam al-Albani ya da'afa wannan hadisi saboda me? Li jahalati Ra'ita, saboda an jahala, ba a san wannan baiwa Allah ba, mahaifiyar Abdullah bin al-Harith ibn Abza. In ka duba hadisin, wato ya wuta hanyar da dama, Imam Abi Ya'la ya rawaito shi da Imam al-Bazzar da Imam Tabarani fi Mu'jam al-Kabir da Hakim a cikin Mustadrak da Abu Nu'aym a cikin Ma'rifat as-Sahaba wajen bayani game da tarjumata, Imam al-Mizzi a cikin Tahdhib al-Kamal min tariqi Abdullah ibn Hariq. Da wasu da dama wanda ba san hadisi, ba san su da yawa ba, to sai aka kawo hadisin sa wajen tarjumar sa, a nan ake gane wane ne shi, saboda ba da hadisi da yawa. Imam Abu Dawud ya kawo shi ta'liqan, Hakim ya ce sahihul isnad wa lam yukharrija. To wannan shine kuskure, ya ce sahihul isnad wa lam yukharrija. Wa faqahu adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi shi ma bi shi akai. Imam al-Haythami a cikin Mu'jam az-Zawaid shi ma rawaito shi, ya ce Ra'ita lam yudha'ifa ahad, majhula, ya ce ba a santa ba. Yace wannan bayan Allah ba wanda ya da'afa ta, wa lam yuwathiqha, kun ba wanda ya wathaqa ta, baya bu ba fallasa kenan. Wa baqiyatu rijali Abi Ya'la thiqat, Imam al-Haythami yake faɗa. To Imam al-Albani ya da'afa wannan hadisi kamar da aka ambata. To kamar mutum ya ƙoƙari ya sa suna mai kyau, shine dai hadisin abin da ke nuna mana, kar mutum ya fada inda bai dace ba. Babi na gaba, babi mai lamba 364, babu Shihab. Babin da ke magana akan mutum ya sa wa kansa suna Shihab. Shihab ya da ma'ana da yawa, akwai Shihab, akwai Shahab, amma da fatha ko kuma da kisra. Daga cikin ma'anarsa shu'latun mudhi'a minan nar, mutum ya dan tsokonin wuta, ya kunna wuta a itace ko kuma a reshen bishiya alal misali, ko kuma a wani abu ka sami yanki Ka daure shi a jikin itace ka kunna wuta, sunansa Shihab. Yasa za ga wani idan ka ga tauraro mai wutsiya sai a ce masa Shihab da Larabci. In taurariyar nan mai wutsiya bayan ta da jela. Suka ce najmun muti, najm muti, wato tauraruwa mai haske, shi ma Shihab ne. Sannan ana kiran Shihab a ila yau sinanur rumh, wato haƙwaran mashi. Idan mashi aka fike shi yayi kaifi sosai, daga har sheƙi ke a cikin rana. To dan ana rana aka zo da masu aka ɗaga su, sai ga suna ƙyalli kaman wuta, kaman wuta. Wani sa'a idan an taho ta inda rana take, sai abin ya samu, wato ya samu reflection, sai kamar wuta aka ɗauko. Idan mashin mai haske ne, mai kaifi, ya haɗu da hasken rana da ƙura jajawur, sai ka ɗauka wuta suka ɗauko, amma mashi ne. Yasa ake kiransa suna sinanin rumh. Kuma ana iya kiran sunan mutum Shihab, kamar da Ibn Shihab az-Zuhri sunansa Shihab. To wasu ana kiransa wato alimun mutadalli bil ilm, mutumin da ya ƙoshi da ilimi, ya yi ilimin har ya ƙoshi, ya bayar, ya yi amai. Ka san akwai wanda ilimi ya amai, kamar da wani ya yi kuɗi ya amai, wani kuma talauci ya ci talauci ya amai, Allah ya shi mu. Wani kuma jahilci ya ci jahilcin ya amansa, Allah ya shi mu. Allah ba mu abu mai alkhairi. Amma duk wannan jarabawa ce ta Ubangiji. Allah zai iya jarraba kowa, Allah ka jarrabe mu da alkhairi. Saboda haka Shihab shi ma yana daga cikin abin da bai dace a sanya mutum suna ba, sai ya kasance an kalli ɗaya ma'anar. Kamar alimin mutadalli bil ilm, wato malamin da ya koshi da ilimi, kaga wannan babu laifi, fatan alkhairi ne. Hadisi mai lamba 828, qala haddathana Amr bin Marzuq, shine alwashihi, basariyun dan Basra, saduq. To hadisin wanda yake ya zama saduqun ne, yasa mana ya ce hasan, hasan ne saboda bayan Allah da za a ambata a ciki. To amma wannan bawan Allah Amr ibn Marzuq wato saduqun ne hadisin sa. Qala haddathana Imran al-Qattan, shine Ibn Dawar Abu al-Awwam al-Qattan al-Basri, mutum Basra, wato saduqun yahim, saduqun ne yahim. To dan aka ce wane saduqun yahim, yana wahami, wahami matsala ce, yukhti'u, yana kuskure, matsala ce. Daga hadisin sa warwas, ba a karɓa har sai in ya zo ta hanyoyi da dama, shine za a karɓa hadisin sa. Sannan yara ra'ayil khawarij, rumi bi ra'ayil khawarij, an jefe shi da ra'ayin khawarijawa, shine Imran al-Qattan. An Qatada, da Qatada ibn Da'ama as-Sadusi Abu al-Khattab, mutumin Basra, thiqatun thabt, thiqa ne thabtun yarjejje. An haife shi wato akma, baya gani. Babban malami ne Qatada, kuma mai gudun duniya, ware rasu tabaqa ar-rabi'a, ashabu kutub suna sarwaito masa. An Zurara ibn Aufa, wani suka ce Zurara ibn Abi Aufa al-Amiri al-Harashi Abu Hajib al-Basri, mutum Basra, shine alƙalin garin Basra a zamanin sa, thiqa ne yarjejje, abid mai yawan ibada, daga tabaka ta uku. Mata faja'a fi salah, Allahu akbar, ya mutu faja'a, mutuwar fuji'a yi, amma ko yana sallah, a cikin sallah ya mutu. Kaga da sauƙi a ce mutum an gan shi a gidan disco ya mutu faja'a, ya zo gidan fati ashe budurwarsa aka daura aure, sai ya shaki zuciya mutu. Shi wannan masan inda Allah zai da shi ba, da ma a masallaci zo ga Allah an zalunce shi. To amma a gidan disco, Allah ya masa afuwa, Allah mana afuwa gaba ki da. To mutum ya fata ya mutuwa ta alkhairi, kyakkyawan ƙarshe, husnul aqiba ake so. Innal aqibata lil muttaqin, lalle kyakkyawan ƙarshe na ga masu tsoron Allah. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Yasa mutum na doron ƙasa bai kamata ya taya ban kansa ba ko a taya bansa. Kada mu ɗalibai na ilimi mu taya ban mutum, masa fata na alkhairi da addu'a. Sannan ya mutu a masa kyakkyawan zato insha Allah. Wala nuzaki ala Allah ahadan. Shine Zurara ibn Aufa ko ibn Abi Aufa, an Sa'ad ibn Hisham, daga Sa'ad bin Hisham, wannan bawan Allah ibn Amir al-Ansari, mutum Madina, thiqa ne. Allah da kiransa a garin India. A sa kutubu suna sun rawaito masa. Yana ya rawaito hadisi daga babansa, ya rawaito hadisi daga babansa da kuma Nana Aisha, ya rawaito kuma daga Abu Huraira, shine Sa'ad bin Hisham. Sunan babansa Hisham ibn Amir ibn Umayya, daga Banu Najjar al-Ansari. Shi babansa ya samu shahada a yaƙin Uhud.
Lansara suka zo wajen ma'aikin sallam suka ce, ya Rasulullah, bina quruhun wa juhud, wato mun samu ciwuka a jikinmu da gajiya, fa kaifa ta'muruna? Yaƙin Uhud kenan, mun yaƙi mun gaji, sannan an sassare mu, mun ji ciwo a jikinmu, da me zaka umarce mu ga gawakin mu? Qala, sai kita ihfiru, ku haƙa rami, wa ausi'u, ku faɗaɗa ramu, kabari kenan, waj'alu rajulaini fi qabrin, ku sanya mutane biyu a cikin kabari ɗaya. Fa qalu man nuqaddim? Har su ma su yi karatu da kawai sai a jefa kowa. Yace wa za mu fara gabatarwa? Saboda wanda yake can ƙasa an kare jikinsa, to da wanda yake sama sama ruwa zai iya taɓa jikinsa, ko wani mai haƙan ya haƙo allocation. Qala qaddimu aktharahum qur'anan, ya ce ku fara sanya wanda yafi kowa hadda Qur'ani a cikin su. Kaga wannan shaidar mutane tun daga duniya sai mutum kyakkyawar shaida. Allah ka sa mu dace. Qala, sai ce fa qaddima abi, sai a gabatar da babana shine Hisham, baina yadai ithnain min al-ansar, tsakanin mutane guda biyu. Sa'ad nan Ibn Hisham da yake ba mu labari thiqa ne. An Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ka yadda ga ita, take cewa zukira, an ambaci inda suna wajen ma'aikata sallam rajulun, wani mutum, yuqalu lahu Shihab, ana kiransa da suna Shihab. Fa qala sallam bal anta Hisham. A take an sallam tana masa suna ce sai dai kai Hisham ne. Me ake nufi da Hisham? Shine jud, yawan kyauta, karam, karamci, shine Shihab. Wato kamar idan aka ce asalin kalmar Shihab shine mutum ya samu kyastun wuta ya kunna. Kaga mutumin da yake da wuta a cikin duhu yana da karamci ai. A zauna a cikin duhu ba za a ga hanya ba, ba za a san inda za a je ba. Amma idan mutum ya ɗauko wuta ya kunna, kaga yayi karamci, ya kyautata. Za a gane hanya, za a gane cikin inda ake kunamai ne ko mucizai. Amfanin haske kenan. Saboda haka shi Hisham suna ne mai kyau, ba laifi ka saya mutum suna Hisham a musulunci insha Allah. Wannan hadisi da muka ɗauka hadisi ne hasan, ya zo ta hanyoyi da dama wanda ba laifi a rawaito shi. Rawinsa Umar ibn Marzuq, Imam Bukhari kadai ya rawaito shi, ya rawaito masa, Imam Muslim bai rawaito masa ba. Babi na gaba ina cin akan sa za mu tsaya. Babi mai lamba 365, babul as. Al-as ismu fa'il ne daga asa ya asi isyanan wa asiyatan, wato wanda ke kememe, mai tauran kai, mai saba umarni, mai kin bin doka, baya biyayya. Suka ce as, asi, as, mai wato mai taurin kai. Hadu suna na jahiliya. Ka an kai shi ba kai masa wargi ba, yawan taurin kai gare shi, taurin kai gare mu. Shine misali na baku irin a jahiliya sai a ce wannan karo da goma, shi ba karo da ɗaya ba ne ko karo da biyar, shi goma ne. Saboda a da yaƙin da idan aka zo yaƙi, mutum ya kashe mutum ɗaya ma ya ƙoƙari a yaƙin da. In ka samu wargaji kusa da kai sai dai ka gudu ka bar shi, ba da zaka da shi. Allah ka raba mu da mutuna da yaƙi. To amma a ce wannan a yaƙi mutum goma yake kashewa, kaga ai ƙarfi gare shi sosai. Allah ka ba mu imani. Sauraka bi ma'ana al'as ay al-khuruj an at-ta'a shine abin da ake ganewa, ko al-isyan wa huwa al-iba, mutum ya kaucewa da tsari mai kyau. Hadisi mai lamba 826, qala haddathana Musaddad, shine Ibn Musarhad, ibn Musarhad ibn Musarbal ibn Mustawrid al-Asadi. Wannan mutumin shine wanda farkon ya fara rubuta Musnad a garin Basra, thiqa ne, hafiz. Sunansa Abdul Malik, shi Musaddad din lakabinsa ne. Imam al-Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito masa. Qala haddathana Yahya ibn Sa'id, shine al-Qattan ibn Farrukh al-Basri, mutum Basra, thiqa mutqin, hafiz, Imam, qudwa, wanda ya bansa ne. Baya nan aka yi masa yabo na alkhairi. Wannan kuma abu ne mai kyau, mutum a yabe shi da alkhairi. Amma akwai masoya na ƙarya, saboda tsaron san da suke mutum sai su yabe shi ya wuce shallake hankali. Ana yi a shallake hankali, a yi recommending ɗinsa fiye da kima wanda masoyansa ne. Wannan babu kyau, babu kyau a yi ƙarya wajen taskiya, a yi gaskiya. Idan kuma ya yi abin zaɓen Allah, abin kunya, ba laifi a sitirta.
Amma idan ya kasance yujaharu biha, yana bayyana saban Allah, yana bayyana mugunta da zalunci, to nan a bayyana yana yi dan a guje masa. Kan mutumin da kullun ka zauna kusa da shi sai ya sace maka waya, kuma ba ka taba sani ba. In dai ka zauna kusa da shi sai ka rasa waya, kuma aka gane shi ne, ka kamata a ga jama'a ka zo wajensa babu waya shikenan, a ta hira da baki. Wani kwan ya zo, in dai ya zo ɗakin ka sai ya fita da wani abu har aka gane. To haka wannan ya kamata a ga jama'a, wani a hankali da shi. Akwai wanda wallahi ni ma an taɓa yi mu, ya zo na kusa da ni, wallahi na rasa waya, sai da aka ɗauko hoton na gani ashe shi ne na kusa da ni. Kawai mamaki nake, ya aka yi zare ban sani ba, hankali na ya gaba. To ana mutane da yawa irin wannan. Wannan in ka gane sai ka faɗa, wani ya taɓa min kaza, a yi hankali da shi. Wannan ba cin nama ba ne, ya kace a guji halinsa, Allah shirye shi. Mallam ya ce an Zakariya, da Zakariya ibn Abi Za'ida ibn Maimun ibn Fairuz al-Hamadani, Abu Yahya al-Kufi, mutumin Kufa, thiqa, wa kana yudallis, yana yin tadlisi, wa sama'uhu min Abi Ishaq bi akhara. To wannan bawan Allah Zakariya ya ji hadisi daga wajen Abu Ishaq as-Sabi'i, amma daga ƙarshen rayuwarsa, daga ƙarshen rayuwar Abu Ishaq as-Sabi'i, kuma Abu Ishaq as-Sabi'i a ƙarshen rayuwarsa ikhtalafa. To ga in kaga hadisin ruwayar Zakariya an Abi Ishaq as-Sabi'i, to kaga hadisin bai inganta ba saboda akwai ikhtilaf. Qala haddathani Amir, daga Amir shine Ibn Sharahil ash-Sha'bi, Abu Amr, thiqa mashhur, ya shahara, faqih mai ilimin fiqh, fadil mai falala, min tabaqati al-thalitha. Qala Makhul, Imam Makhul yake cewa ma ra'aytu afqahu min, ban taba ganin mai fiqh mai fahimta addini irin Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi ba. Ana Abdullah ibn Muti', daga Abdullah ibn Muti' ibn al-Aswad al-Adawi al-Ka'bi, mutumin Madina, lahu ru'ya, ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an haife shi a rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kasance daga cikin mazaje na Qurayshawa, jaldan mai ƙarfi, shuja'an jarimi. Abdullah bin Zubair ya sanya shi zama gwamna a garin Kufa. Ya cikin wanda suka zauna a Madina lokacin Harra, lokacin da aka yaƙi, lokacin da karan Bani Umayya suka zo suka yaƙi a Madina, aka kashe wasu da cin sahabbai da kuma tabi'awa da masu ɗimbin yawa. Yaƙi ne mara daɗi in ka ji labarin. Allah karɓa mu da shi da fitinar siyasa, mutum kada ya shiga ciki. Fitinar siyasa wacce ta hada da addini, kar ka shiga ciki. Fitina ta addini ba jihadi ba, akwai manci tsakanin fitina ta addini ta jihadi, amma fitina ta addini ta san zuciya, to kar ka shiga ciki, waraka basu. Allah kuma ya hukunci. Fitinar siyasa ba ruwanka, kar ka je a ba hammata iska a wajen siyasa, in ka mutu ba a san yadda za a yi ba. Abin kunya ko wajen Allah an kashe ka wajen rikicin siyasa. Gwara ma a ce a masallaci mutum ya mutu. Allah shirye su su ma, Allah ya gyara mana. Wannan shine Abdullah ibn Muti'. Qala kita sami'tu Muti'an, naji Muti', shi dan Muti' ne yaji Muti'an, wato babansa kenan. Ya kula cewa sami'tu sallam sallam fada ya kulu yawma fath Makka, yana fada ranar buɗe garin Makka, la yuqtalu Quraishun sabran, wato ba a kashe, ba za a sake kashe ba Quraishi sabran ba. Me a kashe mutum sabran? Wato an yi yaƙi, sannan baka mutu a yaƙin ba, sai aka mutum ya zama ribataccen yaƙi, sannan a zo a tara jama'a kuma a kashe shi. Kisan wulaƙanci kenan, kisan wulaƙanci kenan. A tara jama'a a kashe mutum a filin yaƙi, ba a kashe mutum ba, a kai mutum kurkuku sai an gama yadda za a yi, an gama buƙata da komai da kuma yadda Isra'ila take wa mutanen Falastinawa. Mutanen da aka kama su a Gaza suna nan da yawa. In sun ga mutum ne mai amfani, ko tunaninsa ko kwalwarsa ko jikinsa zai amfani wa musulmi wa Falastinawa, sai su dinga masa allura ko su dinga azabtar da shi, a hana shi abinci yadda bai samu lafiya ba, a koya masa allura wata cutar ma, a experiment a kansa, ya mutu a je abin ne ba a sani. Wasu sun ga dama su ba da gawar, wasu ga kuma ba su ba da gawar don kar a gane me ke faruwa. Yanzu lokacin da aka yi ceasefire a ƙasar Gaza, an fito da wasu Falastinawa, su suke ba da labari, wani jikinsa duk ƙuna, duk tabo, lalas ake musu da wuta, wuta ta electric, wani a masa a harshe, wani a masa a gabansa. Aka cin mutunci an gama da shi. Wanda aka masa a gabansa ta bai sake zama namiji ba, kaga an kashe rayuwarsa kenan.
Allah mana maganin azzalumai. Saboda haka wasu ce la yuqtalu quraishun sabran ba'da al-yawm, ba za a sake kashe ba Quraishi ba irin wannan kisa, kisan gilla, a tara jama'a kashe shi, ila yawmil qiyama, har zuwa tashin alqiyama. To amma wannan insha'i ne, yana sanan yana ba da labari ne. Sai ce falam yudrik al-islam ahadun min usati Quraish ghayr Muti. Wa ke faɗan wannan? Abdullahi din Ibn Muti yake ba da labari. Yace da cin waɗanda suke taurin kai, wato waɗanda ake hasa da suna usa, masu taurin kai daga cikin Qurayshawa, ba wanda ya riski musulunci sai wannan bawan Allah Muti. Wa kana ismuhu al-As, sunanta As. Fa samma sallam Muti'a. Me As? Wanda baya bin magana, baya jin magana, baya biyayya. In kace masa dama sai ya hagu, in kace masa hau sama sai soko ƙasa, kwanta sai tashi, kace tashi sai ƙara miƙewa. A wannan ba za a haɗa hulɗa da shi ta daɗi ba. Sunansa al'as, mai taurin kai, mana jin magana. Ana sallan sa masa Muti'a. Mai muti, mai biyayya, yana da ta'a. To haka an sallam ya canza suna daga suna mara kyau zuwa suna mai kyau. To wannan a nan za mu tsaya insha Allah. Sati mai zuwa za mu ɗauki hadisi mai lamba 366, babu man da'a sahiba fa yaqtasiru wa yanqus min ismihi shay'an. Mutumin da ya kira abokinsa sai ya rage wani abu daga cikin sunansa, kamar sunan matarka Aisha, sai ka ce ya Aish, ya Aish, to haka rage wani sunan. Ko a Fatim, ya Fatim, babu tarhim alga misali. Irin wannan mutuntawa ce, girmamawa ce. Idan kuma tsakanin miji da mata soyayya ce. Yana da kyau mutum ya dinga soyayya da matarsa. Wannan nufi ga masu aure nake nufi. Abu ne mai kyau, karramawa, mutuntawa, nuna cewa dubbai irin su ka bari sai ita ka auro. Kauna kayi jihadi a kanta, za ta riƙe ka sosai wallahi. Ka ce akwai masu irin ki sun kai miliyan, duk ban aure su ba sai ki. To darajar da Allah ya miki, ba kai ƙarya ba. Ita ma ta ce wallahi sunanka Amin, Allah ga misali, Amina da yawa sun zo mu, amma kai kaɗai na zaɓa. Wannan zai sai sa mutum ma ya ƙara lafiya. Suka ce yana ƙara shekaru, irin zamanka a gidanka yana ƙara tsawon shekaru da lafiya. Sannan mutum ya zauna a gidansa kullum fargaba, kullum tsoron shiga gida, kullum rikicin matarsa, sai ga cutuka sun kama shi. Kullum baya zuwa sai bakin titi, iskar gabas da iskar yamma duk ta kwaso ta zuba masa. Rigingimin jama'a na siyasa a zuba masa. Wannan bakin titi yana majalisi, ya je ga matarsa ya samu lada, ya zo yana kallon na bakin titi. Da ya ga mutum, Allah kiyaye, shekara 40 ya kasa kaiwa 50. Fa'ida shi ke cewa duk mutumin da yake nuna kula da matarsa ga ya fi tsawon rai. Ba nasi ba ne, ba nasi ba ne, amma za ga mujarrabi ne, mujarrabi ne. To Allah ba mu zama da iyalanmu lafiya. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Zan tsara inda akwai tambaya da ko biyu sai ayi, in babu kuma sai mu tashi. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.